Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa maku a daidai wannan lokaci daga kafar gidan talabijin ɗin Mai TV Hausa. Shirin da ke faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da ilmantarwa. Shirin Bakan Gizo dai yana tattare da rukunai guda biyar masu ban sha'awa, wanda a kullum idan mai kallo ya yi kallo yakan so ya sake kalla a gobe. To da haka nake ƙara ce maku maraba, kuma kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin namu ka'in da na'in. Shirin namu a yau za mu fara ne da al'adunmu na gargajiya. A don haka sai mai kallo ya biyo mu domin ganin abin da wakilinmu ya tanada mana a cikin wannan rukuni namu. A kasance tare da mu, a yi kallo lafiya.
Sanin kowa ne cewa ƙasar Hausa ba sa raina sana'a, don kuwa yana daga cikin tarihi na ita wannan ƙasar Hausa da kuma al'ada ta arewacin Najeriya yin sana'o'i daban-daban, kama daga kiwo, noma, kasuwanci da dai sauransu. Shirin Bakan Gizo na wannan rana ya dubi wata sana'a, kuma ita wannan sana'a tana da muhimmanci musamman a tsakanin al'umma. Wannan sana'a ita ce wankin takalmi, wato shushaina kenan a turance. Mun ji ta bakin wani bawan Allah mai sana'ar wankin takalmi dangane da wannan sana'a tashi. Sai ku ƙara gyara zama don jin yadda hirar tasu ta kasance tare da wakilinmu.
Sunana Muhammadu Sama'ana.
Muhammadu Malam Muhammadu Sama'ana, mun ganka a cikin garin Kaduna, ko daga ina kake?
Sama'ana. Lallai na fito daga Kebbi ne.
Kebbi, cikin garin Kebbi ko?
Eh, to jihar Kebbi ne amma ɓarayin Yauri.
To ga shi dai mun ga sana'an ka kana ta goge-gogen takalma da wani abubuwa. Wannan sana'an ka koyi shi ne ko kuma a yi kai?
Eh, to lallai na koye shi ne. Dalilin saboda na zo makaranta a Zaria. Na zo makaranta a Zaria, na tayar da kuwa 'yan uwana shi suke yi. Sai ni ma na gani na ga sana'a ne kawai. Ya zan da yake duk wanda ya zo a haka haka yake yi. Sai na ci gaba ni ma da haka. A ƙarshe ma zan ce ma yanzu bana ne zan je gida ga sallah babba. Sai sa na zo Kaduna in nemi kuɗin da zan je gida.
Ina zuwa, ka kai kamar kimanin shekaru nawa a Zaria kana wannan aiki?
Na shekara 3 kenan.
Kana aiki?
Insha Allah.
To da ka shigo Kaduna nan ka san wani ne ka faɗo hannu?
Ban fahimce ka ba.
Ka zo gurin 'yan uwanka ne nan Kaduna tukun kake sana'a ko kuma akwai?
Eh, muna da yawa ne masu shushina.
To shusha nan kamar menene ribar ta?
To, ribar ta gaskiya yana da yawa don saboda za ka so kaya, za ka so mai ɗaya 200. To, a aikin da za ka yi da shi, za ka je so mai 200 kala shidda. To, a ƙarshe dai, ga yini ma za ka fitar da kuɗin shi kawai. Ko ma man zai ma sati 2. Man shushe nan zai ma sati 2. A rana ka san komi rabo ne. To a rana wani zai haɗa 1,000, wani ma zai haɗa 2,000, wani ma an kama polish zai baka 500, 50, ga nan dai kawai ba da iyaka kawai, sai dai abin da ya fi ƙarfi kawai. Amma dai asalin shi 20 ake yi polish.
To shi wannan mai da kake, wani irin mai kake sa ma takalmi, ko kowane mai kake sa kowane takalmi?
A'a, baƙin takalmi ana sa mai dakat, ana sa mai black. In kuma kana da kiwi za ka iya ka sa. Shi kuma fari za ka iya ka sa mai farar ƙasa. Brown shi ma yana da nashi mai, shi ma dakatan haka, shi ma neutron haka. Akwai na ruwan shi, akwai na man shi. Ba wanda ba shi.
Kamar wayansu za su, in ka ba su wankin takalmi sai ga sun ce kar ka sa ruwa, su dai a musu polish.
Eh,
Ya abin yake?
Dalili, wasu dai suna amfani da cewa wai yana ɓata musu takalmi fata. In ya zan fata ne yana ɓanna musu takalmi. Shi yasa suke cewa ba su son a sa musu ruwa ga takalma. Kumfan ma ba su son a sa, balle ma ka sa musu wannan ruwan na man. Sai dai kawai ka goge da tsumma kawai ka shafa musu mai. Wani kuma in yayi datti dole ma sai an sa mai ruwan, don ba za a shafa man akan datti ba gaskiya.
To shi polish kawai kake yi ko kana wani abu bayan polish?
Eh, nan Kaduna polish kawai nake yi.
In takalmin mutum ya ɗinke ba ka ɗinkewa?
Eh, ina polish, ina ɗinki. Roba ma in ta abin nan ina ɗinkewa. Zan iya sa gam, in sa malla ko mako sai in gyara.
To kamar shi wannan sana'a ina so in yi, ya zan yi kenan in yi shi?
To ba wai abu ne mai wuya ba. Za ka iya kawai yau da gobe in dai kana ganin ana yi kawai kuma ka fita da wanda ya iya na rana ɗaya kawai, za ka iya duk wani abu na cikinta. Ɗinkin ne kawai kai da wuya ma a cikin shushina. Ɗinkin takalma kawai shine da wuya.
Da na shiga kawai zan ɗauki takalmi zan fara yi abin nan kawai ina koya mutum.
In sha Allah shine kawai da wuya.
Ɗinki ma ana koya mutum ɗinki.
Eh, za ka ga yanda ake yi, yanda ake zirga zaren shi kawai.
To za a koya mana yadda ake ɗinki yanzu ka gama.
Eh, to ba abu ne mai wuya ba in sha Allahu in na gama zan iya koya ma.
Yanzu a rana kana ƙayyade irin takalman da kake polishing kake gogewa a rana?
Gaskiya yana da wuya wannan. Don za a iya tara ma kusan 10 ka ƙara gaba biyar ka je ka yi ɗaya, ka ga ai ba za ka iya haɗa takalman da ka yi aiki ba. Sai dai kawai duk abin da ka samu kuɗi kawai ka zo dai kawai ka yi lissafin abin da ka samu. Amma takalman da ka yi aiki ba zai yiwu ace ka san ko nawa ka yi aiki ga yini ba gaskiya.
To baka da irin customer wanda suka san ka da kawai da kana da number waya da za a buga ka ce ka zo kai polish, kana da su?
To gaskiya bani da wani kwastoman da nake ma aiki. Wanda yake kawai da na tashi zan je wajen shi ne in mai aiki, gaskiya bani da shi. Amma akwai inda nake zuwa in samu waje kawai sai in zauna, in sami minti 3 ko 5 haka sai in kuma tashi.
Okay.
Kamar misali kamar yadda na zo nan wajen na zauna kawai. To haka ne.
To yanzu kamar in ka zo nan wurin kana zuwa ka ce kana neman kuɗi za ka iya koma. To in ka koma gida kana ɗan wasu watanni ka dawo kuma ka ƙara cigaba da aikin, ko kuma ka je can gida kana ci gaba da aikin?
Eh, gaskiya yanzu in na je gida ba zan ci gaba da aikin ba.
Mm.
A dai gida dai sana'a na kawai noma ne kawai. Yanzu ma karatu ya kawo ni a Zaria.
Kana da mata ne?
A'a, gaskiya bani da mata.
To bayan wannan sana'a kuma baka da wani sana'a?
Gaskiya ina da wani sana'a
Eh.
a Kebbi na kamun kifi ne wannan.
Kamun kifi?
Eh,
Okay. To amma da shi da wannan wanne ne aka fi samun riba?
gaskiya wancan zai fi. Don shi zai yiwu ka samu kaya ka sayi abin kamun kifin na 20,000 a rana in ka samu kifin ma za ka haka.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan a cikin shirin namu na Bakan Gizo.
Da fatan masu kallonmu sun wato nishaɗantu da wannan rukuni namu na al'adunmu na gargajiya, kuma da fatan an ƙaru.